Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da arzikin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Tun biyo bayan kifar da gwamnatoci uku da sojoji suka yi a ƙasashen Afirka, Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da gwamnatocin mulkin sojin. Na baya-bayan nan shine irin yadda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka kafa wasu ƙungiyoyi, suka kafa wata ƙungiya wadda ake kira da AES, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen guda uku. Tuni dai a lokacin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta nuna adawa da matakin da sojojin suka ɗauka na kafa sabuwar ƙungiyar, inda kuma wasu daga ciki suka bayyana cewa kafa ƙungiyar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, wato AES, wani babban barazana ne da ƙasashe masu tasowa ke za su fuskanta. Idan ba a manta ba, a shekarar 2023 sojoji ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani a Jamhuriyar Nijar suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda Bazoum ɗin ya yi iƙirarin cewa, inda sojoji suka kafa hujja da cewa gwamnatin Bazoum na yi wa Jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Za mu ji ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka buƙaci da a gaggauta fitar da Jamhuriyar Nijar daga cikin tsarin mulkin soji. Ƙarshen shirin kenan.